Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Aliyu Haidar, kashi na 6 na marubuciya Kausar M Hassan, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yaro suka samu suka aika. Yaron ya jima bai fito ba, ko da ya fito kuma bai fita kansu ba, da gudu ya fice. Aliyu ne ya dubi Shafi'u ya ce, "Anya kuwa lafiya? Ni dai shiga zan yi." Shafi'u ya ce, "Mu je to, idan ma dukan ne sai mu sha a tare." Murmushi Aliyu ya suka kama hanyar shiga gidan, tare suka sallama suka shiga. Kowa ya watse a gidan kamar ba biki ya kai ba. Tsakanin Aliyu da Shafi'u kowannen su cike da mamaki yake. A cikin gidan ko baka jin komai in banda sautin kuka, wanda wannan sautin kukan ba na kowa ba ne face Dija. Na hanzari suka sallama, jin sautin muryar shi da ta kama a mafarki ya sa ciyara hawayenta. Ta ɗago idanuwanta daidai lokacin Aliyu ya yaye labulen ɗakin, suka yi ido biyu. Wani murmushi ta sakar mishi, ƙafafuwan shi ya sa a ɗakin ya shiga kan tabarma da ke shimfiɗe ya zauna. Shafi'u kuwa tsaye yayi a waje. Shiru suka yi kafin Aliyu ya fara magana cikin zafin zuciya ce, "Dije, ki daina kuka. Ki ɗauki ƙaddara, haka Allah ya nufa. Allah ya baku zaman lafiya ke da mijinki." Hawayenta ta share, cikin rawar murya ta ce, "Ya Aliyu, amma ka san cewa ka bar ni da ciwo a cikin zuciyata?" Murmushin takaici yayi ya ce, "Ki yi haƙuri, Dije." Ita ma murmushin ta yi, za su yi magana suka ji muryar Baba. Shiru suka yi lokacin Baba ya shigo, ya ja kujerar roba da ke ɗakin ya zauna ya dube su. Ya kira sunan shi ya amsa da "Na'am Baba." Aliyu, ban ba da auren Dije ga kowa ba, na tabbata kai mai santa da gaskiya ne. Saboda haka na baka auren Khadija, Allah ya sa abokiyar arzikin ka ce. Murmushi suka yi dukkanin saboda tsabar jin daɗi. Baba ne ya tashi ya bar ɗakin. Yayin da Aliyu ya ƙura wa Dije idanuwa, ita ma shi ɗin take kallo. Cikin muryar shi ya furta, "Kukan ya isa haka ko? To kai ma sai ka daina kukan, ya Aliyu." Murmushi ya ce, "Ni yaushe kika ga ina kuka?" Hararar shi ce kaɗan, "Haba ya Aliyu, na ga kana hawaye ba kuma yanzu zaka ce wai baka kuka ba?" Gyaɗa mata kai. "Yanzu kin kusa zama amarya ta kenan." Hannu ta sa ta rufe fuskar ta, sun daɗe a haka tukunna Aliyu ya mata sallama. Fitowa ce ta rako shi, har lokacin Shafi'u na nan a tsaye. Bayan Baba ya shaida musu cewa ya baiwa Aliyu auren Dije. Shafi'u ne ya duba Aliyu da fuskar shi wacce ta yi wasai kamar yau ne auren. "To kai sabon ango, tunda ka samu amarya sai kuma ka manta da ni ko?" Murmushi suka yi, Shafi'u ya musu addu'a da fatan alkhairi. Sannan suka fita kai tsaye gidan Mami suka nufa. Mami na ganin Aliyu ta tayi ta je gare shi, ta riƙo hannun shi tana faɗin, "Ɗana, me ya same ka?" Nan ya labarta mata komai game da abin da ya faru da shi har zuwansa garin yau. Jinjina al'amarin ta yi sannan ta kai kallon ta ga Dije. "Mama, na faɗa miki cewa idan Aliyu mijinki ne to za ki aure shi. Allah ya ba ku zaman lafiya. Abin da zan ce da ku shine ku riƙe gaskiya ku zama masu riƙe sirrin juna. Allah ya nuna mana auren." Duk suka amsa da amin. Sallama suka yi mami suka kama hanyar fita, har sun kusa fita mami ta kira Aliyu. Ya komo ɗakin. "Aliyu, ina son kada ka faɗa mahaifinka ko wani naka ina garin nan. Saboda muddin ya sani to tabbas ba zai baka ka auri Dije ba." Kai ya ɗaga mata. "Insha Allahu mami, ba zan yi hakan ba. Allah ya maka albarka." Fita yayi ya tarar da Dije da Shafi'u jingina a jikin motar, shi ma ɗin kusa da ita ya je ya tsaya. Ya dube ta tare da sakan mata murmushi. "To Dije, ni zan koma, ba za ki sake gani na ba sai ranar da aka ce za a kawo min ke a matsayin mata." Ido ta rufe, cikin muryarta ta ce, "Kan ma ka fara haka. Ni ina ma zan iya kauda idona akan kyakkyawar fuskar matata. Allah dai ya kai mu ranar da rai da lafiya." Amsa suka yi da amin. Ya mata sallama ya buɗe mota ya shiga. Kamar kada su rabu da juna, amma ya za su yi? Dole su yi haƙuri. Haka suka kama hanya suka bar ƙauyen. Dije kuma ta nufi gidansu. Ko da suka isa gida sun tarar da Abi da Ummi zaune jungun jungum a falo. Zaunawa suka yi kan kujera. Aliyu ne ya dubi Ummi ya ce, "An ɗaura mata auren?" Ta tambaye shi jiki a sanyaye. Kafin Aliyu ya magana Shafi'u ne ya zayyane wa Ummi yanda aka yi. Murna gurinta kuwa ba magana. Ban ma dai Abi ya ji labari.
Nana da ke tsaye a saman bene take sauraron duk abin da suke faɗa, ta jinjina a cikin ranta. Dije kuma 'yar shekara 14, wannan za ta yi daɗin halaka da ita da mijin nata. Allah kai mu lokacin auren. Tsakanina da Aliyu gaba ce ta har abada, ba za ta ƙare ba. Da Aliyu da jinin shi da duk wani masoyin shi, sai na ga bayansa a duniyar nan. Haka take saka da warwara har ta shige cikin ɗakinta. A kwana a tashi babu ya a gurin Allah. An biya kuɗin sadakin DJ, an kuma haɗa kayan lefe na ji da gani an kai gidan su DJ. Abi da kanshi ya magana da baba akan kada ya damu da kayan ɗaki ko wani kayan amfanin gida, duk shi zai siya a DJ, saboda ya ɗauke ta tamkar 'yar shi da ya haifa. Aliyu ne ya siya wa DJ don ƙarerriyar waya, ya kuma koya mata yadda za ta yi amfani da ita. Yanzu ma shine zaune kan tabarmar ɗakin Inna yayin da DJ ke zaune gefen shi. Wani irin murmushi suke saka wa junansu. Amarya ta, yanzu saura sati nawa auren? Murmushi ta yi ta ce, sati 10 ko? Cap, kina wasa kenan. Za ta yi magana wayar shi ce ta wurin yin, ko da ya duba namba ɗin wani abokin shi ne mai suna Mahir da suka yi makaranta a can Madina. Ɗauka nan suka fara zuba larabci. Dije ce ta kafe shi da ido. Sai bayan da ya kammala wayan ya maida kallon sa a gare ta. Ya aka ina waya na ga sai wani kallo na kike yi? Idanuwan ta saukar a ƙasa saboda kunyar da ta ji. Ta ce, ashe kana larabci haka, amma ya na ji larabcin ba irin namu ba ne. Wannan gargaliya kenan, kin san a KS ne karatu tun daga matakin sakandare har na kammala masters ɗina. Lalle ka ji daɗin ka, balaraban Saudiya ne kenan. Dariya suka yi, sannan ya tashi ya mata sallama ya biya gidan mami, ita ma ɗin sallama ya mata kafin ya kama hanyar zuwa gida. Yana isa gida kai tsaye ɗakin shi ya zarce ya kwanta akan gado. Kanshi yana kallon sama. Waya ya ɗauka ya yi kira wanda ya kiran DJ wacce a lokacin tana hannunta. Murmushi ta ganin sunan da ya bayyana a kai. Murmushinta ta ce, "My lion, ka isa gida lafiya?" "Lafiya kalau, gani ma yanzu a kwance a kan gadona." "To sai kai hutawar ka, haka za a yi, my queen. Amma kin san me?" Girgiza mashi kai ta yi alama a'a. "DJ, ya nawa zaki haifa min? Kin san ina son yara da yawa." Ido ta zaro ta ce, "To my lion, ba sai na ci tuwo da yawa ba zan haifo maka yara." Dariya ya sosai har da riƙe ciki. "DJ, me kike faɗa haka?" Gyara zaman ta ce, "Haka ne mana ya Aliyu. Aka ce idan mace ta ci tuwo mai yawa sai ta haifi yara da yawa. Idan kuma ta ci kaɗan sai ta haifi kaɗan." Murmushi ya yana, "Dan Allah ki daina bani dariya haka." "Shikenan ai zaka gani." Haka suka yi sallama da juna yayin da Dije ta bar Aliyu da tarin tunani a cikin ranshi. Musamman dagewar da ta yi na cewa idan aka ci tuwo da yawa sai a haifi yara da yawa. To ba dai Dije bata san me auren ma yake nufi ba. Idan kuwa haka ne, da sauran aiki a gaban shi. Abi ne zaune da Aliyu da Ummi a ɗaya kujerar yake tambayar sa akan business ɗinsa. Ya ce, "Business alhamdulillah. To Aliyu, dama cewa ne tunda business ɗin nan da kuka fara Allah ya sa mishi albarka. Ya kamata a ce yanzu ka samu gurin da zaka zauna kai da matarka. Saboda ba tare da mu a nan zaka zauna ba. Kaga gidan nan na bayan layin nan mai farin fenti? Na baka shi." Godiya Aliyu yawa Abi tukunna ya ce, "Abi, na gode, amma ai na siyi gida kusa da nan ɗin. Na kuma gyara shi, gida uku ne tsakaninmu." Murmushi Abi ya ce, "To duk da haka dai wannan gidan na baka shi, Allah ya baku zaman lafiya kai da matarka, tunda ka fara ɓoye min sirrinka. Watan daga kai sai umminka ko?" Dariya suka yi. Nan kuma suka ci gaba da hirarsu ta duniya. A kwana a tashi babu ya a gurin Allah, yau ne ranar wannan biki, bikin da aka jima ana tsumayen yin sa. Dama an ce komai na lokaci ne. Event biyu aka yi a wannan bikin, daga walima wadda aka yi a masallacin Juma'a da ke ƙauyen, sai kuma dinner wadda yau Juma'a ta kama ranar yin ta. City Hall aka kama da don yin wannan shagalin. Manyan mutane sun halatta. Nafisa ita ce ke gyara amarya, gurin kwalliya ta kai ta irin na birni. Su Shafi'u su ne ɓangaren ango. Ƙarfe 8 aka fara wannan ciye-ciye da lashe-lashe. Haka aka yi dinner, manya-manyan mutane sun halarta. Haka ma abokan Aliyu na Saudiya su ma sun zo.
Ko ina ka gifta sai a ga Laraba, sai kallon su ake. Aliyu da Khadija sun yi kyau sosai. Sai ranar Aliyu ma yake ƙara ƙarewa Khadija kallo irin yadda Allah ya mata ƙira mai kyau. Washe garin Asabar shine ranar ɗaurin aure na aka ɗunguma zuwa ƙauyen su Khadija. Aliyu da abokansa, abokan karatun shi kusan su 20 wanda sun mishi kara ba ai kaɗan ba. Haka aka ɗaura aure, nan kuma aka ɗauko amarya daga ƙauyen zuwa cikin garin Sokoto. Dije kuka kawai take na rabuwa da inna da baba. Haka Hausawa suka ce aure yaƙin mata, Dije sai haƙuri. Haka aka sa ta a mota aka lura da ita gidan mijinta, a tsantsireren gidanta aka ajiye ta. Nan kuma 'yan kai amarya suka juyo suka bar ta ita kaɗai, daga ita sai angon nata. Fitar su ba da jimawa ba mota Aliyu ta tsaya, wanda daga shi sai Shafi'u shine ya rako shi. Nan suka shiga ɗauke da sallama a bakin shi. Aliyu ya zauna a kan gado inda Shafi'u kuma a tsaye ya tsaya. Addu'a ya musu suna Aliyu yana amsa da amin kafin kuma ya musu sallama ya fita. Aliyu tashi yayi ya je ya rufo ƙofa ya cire babbar rigar shi ya zauna kusa da Dije. A hankali ya sa hannu ya yaye mayafin da ta rufe da shi ya kalle ta. Yana masha Allah matata ta kaina kin yi kyau. Tashi mu je mu yi alwala mu zo mu yi sallah mu gode wa Allah. Babu gardama Dije ta tashi ta biyu suka shiga ɗan wani guri da aka keɓe a ɗakin don yin alwala. Alwalar suka yi tukunna suka dawo. Aliyu ne ya jagorance suka sallah raka'a biyu. Bayan sun kammala sallah ya ɗauki ledar da ya shigo da ita ya buɗe ya ciro kaza ya fara bata. Da ƙyar ya samu ta tsakuri kaɗan, shi ma ɗin kaɗan ya ci tukunna ya maida duban shi gare ta. Khadija, ya kira sunanta, tsorace ta amsa da na'am ya Aliyu. Murmushi ya kaɗan, kin gaji kina buƙatar ki huta ko? Ki kwanta ki huta. Kamar yadda ya ce hakan ta tashi ta kwanta ta kudindine da mayafinta saboda ranar ana yin sanyi sosai. Bata jima ba bacci mai nauyi ya ɗauke ta, yayin da Aliyu ya tashi ya buɗe wardrobe ya ciro abin rufa da kayan bacci ya ajiye a kan gadon. Hannu ya sa a hankali ya zare mayafin da ta kudindine da shi. Yana ƙoƙarin ya yafa mata bargon da ya fito da shi. Ganin kayan za su dame ta sai da ya cire mata ya ɗauko mata rigar bacci wacce ta kasance iya gwiwa ya sa mata. Sai da ya gama ya tashi ya fita ya koma falo. Ita kuwa ba ita ta tashi ba sai asuba. A hankali ta fara buɗe ido ta tashi ta sauka da kan gadon. Ta ɗauki wayarta ta kunna haske. Ban ɗaki ta nufa. Ganinta da ta da ƙaramar riga ya sa ta tsorata tare da riƙe rigar da ke jikinta. Na shiga uku, waye ya canja mini kaya? Wayyo kenan an ganni. Sai ta fara kuka tana hawaye ta shiga ban ɗakin ta yi alwala ta dawo ta saka zani ta ɗora ta ɗauki mayafinta. Kasancewar shi babba ne ta yafa. Sannan ta tada sallah. Sai da ta kammala ta yarda sosai tukunna ta ɗan gida. Shi kuwa Aliyu dama a gidan ya sallar shi, bayan ya kammala ya koma kan kujera ya kwanta. Bayan ɗan lokaci ya shigo ɗakin a hankali, Dijar ke zaune ta gaishe shi. Amsawa ya cike da fara'a. Cikin shagwaɓa ta tambaye shi, ya Aliyu waye ya canja min kayan jikina da na bacci? Murmushi ya ce ni ne, ya bata amsa a taƙaice. Ido ta rufe sosai kunya ta kama ta. Ya Aliyu me yasa babu kyau fa? Ajiyar zuciya ya sauke, na daina to tunda matata ta ce babu kyau. Yanzu dai ki tashi ki zo mu je ki ga gidanki ko? Babu gardama ta tayi ta biyu suka zaga gidan. Gidan ya haɗu sosai, a cikin gidan har da lambun shaƙatawa. Akwai aku wadda aka ƙawata ta da fulawa iri-iri. Aka sa ta a tsakiyar garden ɗin gidan, ga kuma kujeru irin dogayen nan. Ɓangaren da yayi kyau kai baka ce a cikin gida yake ba. Haka suka yi ta zagayawa yana nuna mata waje-waje da kicin ɗinta da sto duk a guri ɗaya suke, sai gurin da aka ɗora teburin cin abinci a falo na farko. Kujerun milk. To a wannan falon komai nashi milk ne, akwai ɗakin da komai pink ne, wani kuma brown ne. Kai gidan da ya haɗu. Ƙarfe 8 na buga sai ga masu aikin gidan Ummi ta aiko su da breakfast. Haka suka yi breakfast ɗin. Bayan sun kammala Aliyu ya wanka, ya mata sallama ya fita. Bai jima da fita ba 'yan uwa da abokan arziki suka fara tururuwa a gidan. Haka dai ta wuni ranar tana karɓar baƙi.
Nafisa kuwa gidan za a ce ta wuni don ta zauna ta koya wa DJ ɗan abubuwan da ya kamata, kamar aikin kunna gas, electric, yanda za ta kunna hita, yanda za ta yi wanka da shawa, da dai duk abubuwan da ya kamata a ce ta sani. Ta ɗauko littafin Mu Koma Kicin ta miƙa mata na ɗaya zuwa na uku, ta ce ta riƙa duba, a ciki za ta koyi girki. Haka dai har dare mijinta ya zo ɗaukan ta, ta yi wa Dije sallama ta fita. Daidai lokacin shi kuma Aliyu ya dawo gidan. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.